Ƙungiya ta DLD Coalition sun zo ne domin su kawo ziyara zuwa gare ka, sannan kuma su faɗi buƙatar da ke gare su, abin da za su gudanar. Da izinin ka zan gayyaci malam ya buɗe maka. Sun gabatar da sunan kawunan su da kai ba.
Ka bari haka
Saboda
Comrade da sauran 'yan kwamiti, shugaban kwamitin amintattu. Kamar yadda Your Excellency ka sani ko kuma kake da labari ko kake gani, wannan ƙungiya ta ƙunshi ƙungiyoyi daban-daban domin kare muradun ikon da Allah ya albarkace mu da su, waɗanda Allah ya ba shugabannin da aka yi halattaccen zaɓen da ba a taɓa yi ne ba ga tarihin Najeriya. Duk zaɓen da aka yi tarihin Najeriya, Your Excellency, ka sani babu zaɓen da an kai halattacce cancantacce wanda Allah ya yarda da shi irin zaɓen da aka yi a jihar Zamfara. Don haka muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Akan haka ne muna da online television wanda ake kira da Kako, wanda muka buɗe, wanda muna yaɗa manufofinmu, kuma muna amfani da Basan TV da sauran kafafen watsa labarai. Duk wanda ya ce wani abu ko da ba mu hankalto ba, shugaban kwamitin amintattu Farfesa Nasiru Anka zai hankaltar da mu ya ce wuri kaza an ce kaza, don haka ku diba ku gani. Don haka nan wannan ƙungiya tana tare da lauyoyi, architectures, engineers da sauran duk fannin professionals wanda duk mutum ke tunanin a samu ga wannan haɗaka, muna tare da su a cikin wannan tafiya. Don haka aka ɗebo wakilai domin su taho su sadu da kai domin ka samu su albarka. A halin da muke ciki yanzu, Your Excellency, wannan ƙungiya ta shirya gagarumin taro. Wannan taro ya ƙunshi malaman addinin Musulunci, ɗaliban makarantun nan alluna da na islamiyya, ɗaliban makarantun nan sakandaren je ka dawo, ɗaliban makarantun nan firamare, nakasassu, guragu, makafi, ƙungiyoyin maza da mata da ƙungiyoyin masoya ci gaban jihar Zamfara, wanda ya haɗa da kowane irin fati ma kake yi, ba wai jam'iyyar APC ba ko PDP ko APGA. Da ƙudurin gwamnatin jihar Zamfara ta samu gaba, especially musamman ga abin da ya shafi harkar tsaro. Muna daga cikin wanda muka kalubalanci tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmed Sani Yariman Bakura da wasu ƙungiyoyi da suke yin magana akan matsayar da kun cimma ta cewa babu magana sulhu da 'yan ta'adda. Mu ne na farko kuma ba za mu kasance na baya ba da izinin Allah ga a kowane lokaci, dare ko rana. A yanzu haka, Your Excellency, ina farin cikin tabbatar ma da shaida ma cewa wannan ƙungiya ta gayyato gagarumin taro na gudanar da addu'o'i waɗanda ya kamata a ce malamanmu na addinin Musulunci ne na jihar Zamfara su ya kamata su jawo hankalin talakawa da waɗanda ba su isa ɗaukar zunubi ba, ya gawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro da rashin dukiyoyi da rayuka na al'umma a jihar Zamfara. Don haka gan ga ya dace mu shirya wannan gagarumin gudanar da addu'o'i na musamman domin ceto al'ummarmu, domin Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'anin sa mai girma, ayoyi daban-daban da cikin hadisan da muka gada ga ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce du'a'i garkuwar mumini ne, sannan kuma duk wanda ya mai da al'amura ne ga Allah subhanahu wataala, Allah ya ishe shi ga kowane irin al'amari na shi. Akan haka muka ga ya dace mu gayyato malamai da makiya da masoya da masu yi jihar Zamfara fata alheri duka a taro da 'yan makaranta da ɗalibai a taro a hakan idi domin gudanar da addu'o'i na musamman, kuma mu ɗore da yin irin wannan a dukkan makarantun da muke da su, kamar da irin sauran jihohin da suka ci gaba suke zaune zaman lahiya na arewa suke gudanarwa. Da wannan takaitaccen bayani, Your Excellency, muke neman taimakonka da addu'a ka da sa albarkarka a cikin wannan kuduri namu domin Allah ya taimake
Zan gaito ainihin shugaban ta DLD Coalition.
Your Excellency, Dr. Lawal Sakataren kwamitin amintattu, wato sauran 'yan tawagar da muke tare da su, maza da mata, ina muku gaisuwa da ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Allah taimake ka shugabanmu mai gidana. Duk da yake lokaci ya wuce, lokaci na tafiya, zai takaitaccen bayani a gurguje. Duk da yake sakatare ya riga ya gabatar da duk abin da ya kamata a gabatar. Allah taimake ka, mun zo wurinka ne domin neman amincewarka, domin kuma neman yardarka, da neman tabarruki. Wannan ƙungiya
Ban cika shiga da ita ba. Mai riƙe da ƙungiyar ga ta masoyan Dauda da fata alheri, Kuma ɗaya daga cikin jigajigan suka wa Dauda hidima ya zama gwamna, Farfesa Nasiru Anka. Sauran magoya bayan suka zo nan, shugaban ƙungiyar da dukkan waɗanda ke da jama'a, assalamu alaikum. Ba shakka lokacin da na fito nan, duk wanda gani masoyin Dauda ne, masoyin wannan gwamnati ne, masoyin Zamfara State ne. Duk wanda ya so Dauda kamin a yi zaɓe, ba ma Dauda ya kaso ba, Zamfara State yake so. Domin Zamfara State ce ke son ta dawo da martaba. To Allah duk shi biya mu gaba ɗaya. Kuma mun nemi wa dama ga Allah, Allah ya ba mu. Gashi kuma sai mun koma gare mu yi nasara ga dukkan abin da muke so mu kai domin gaba. To Allah ya sa mu tsaya gare shi, mu tsaya gare dai kawo shi, kuma Allah ya ba mu nasara. Ina godiya ga ziyarar ku kawo mu, kuma ka ambaci wani abu wanda ni ya kamata in nemi gudunmawa a kan shi. A matsayina wanda cikin satin nan da ya wuce mai girma gwamna ya ga ya yarda da ni, ya ga ina iyawa, ya ɗauko ni ya bani shugabancin zaƙulo wanda za su taimaka ma jami'an tsaro a jihar Zamfara faɗa da 'yan ta'adda wanda suka kai kimanin kusan 5,000, inda ya bani izini da ni da kwamiti na mun tsakuro mutum 300 ko cirorin gama. Kuma ya ce ya ba mu ga Allah ga zaɓowa inda ba magana addini, ba magana yare, ba magana siyasa, mai iyawa mazaunin Zamfara in yana iyawa a sashi. Ko banza sadakawa ce, don yaƙi za ka je ne da maƙiyinka, ko ka kashe shi ko ya kashe shi. Kaga shi maganar siyasa ko yare ko addini bai shigo ba, don duk abin ya shahe mu rashin zaman lahiya ne a jihar Zamfara. Sai ya ba mu ga ikon mu je mu yi. To in akwai wanda ya kamata ya fara neman ya za a yi a fara addu'a don a yi nasara bana na ne. Duk da ban yi latti ba, na san inda na tasan ba. Sai ga ku yau ƙarƙashin jagorancin Nasiru kun zo man da wata magana cewa kuna son ku yi addu'a akan zaman lahiya da samun mulki mai natsuwa a jihar Zamfara. Ashe ni za a ba ku gudunmawa har ta shahi kowa a jihar Zamfara. Da haka Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Da wanda nake cewa shirye nake, ko yaushe ne ko ina ne wannan abin ya tashi a faɗa min, zan zo ko da ƙafa ko da mota don a yi da ni, don na samun nasarar wannan mulki na jihar Zamfara, tsaro ya tabbata, ta'addanci ya ƙare, mu koma irin mu da ƙauyawa. Za ka ga sai 11 ko 12 na dare za ka bar ƙauye ka tai wani ƙauye wurin zumunci, ko kuma ka tasan ma wani wuri don zumunci. Yau duk babu shi. Za ka ga a da ba shakku ba tsoro, sai duk aka bugo ma waya abu ya faru a gari kaza, ta sama wurin za ka yi. Yau kowane ne a gari ka can sai ka ce to ya hanyar nan take. To wannan Allah ka sa a kawar da wannan hukuma. Ƙarshe ina kira gare ku, ku ƙara hankuri, ku ci gaba da lallaɓar mutane da ke can suna ganin har yanzu mun kasa ba mu iya abin nan ba. A'a, abu ne wanda aka fara yanzu, ko cikin ikon Allah za mu kai. Mai gidana na da manufa ta ƙwarai, domin shi abin aga zuciyar shi ba don ya zo ya saci kuɗin mutane ba ne. So Allah ya bashi. Allah ya bashi. Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma koyaushe muna sauraron ku domin a gabatar da wannan, kuma gabatarwa kamar ku ce ta musamman wanda za a yi a wani keɓaɓɓen wuri nan da Allah ya yarda da shi, da kuma yawan mutane za su zo, da kuma a maida abin nan har kowace local government kuma kowace wani.
Insha
Allah. Ya saka mu da alheri. Haji Nasiru Barista, abin da ake yi mun sani, kai ma Allah ya ma naka matsayi, kuma za ka ƙara ƙarfi ka ci gaba da wannan aiki. Duk sauran 'yan uwa irin su mutumina, Kowa muna fata Allah ya bashi nashi rabo, kuma Allah ya samu zaman lahiya. Na gode, na gode, na gode. Ina gidana babu sulhu. Zamfarawa ba mu taɓa bauta ga kowa ba.
Tabbas.
Haka ba za mu yi bauta ga wani wanda ke ganin ba mu ce ga kabila guda ba, amma wani wanda ke ganin sai ya yaƙe mu, ya zalunce mu, sai mu yi mai saranda, ba za mu yi ba da yadda Allah. Sai dai ba kira insha Allah. Mun gode ƙwarai. Allah saka da alheri.
Allah ya kama.
An ce kai salati. An ce kai salati.